بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا سيدي أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله تعالى عنه. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kaman yanda kuka ga title a sama yanzu na sa cewan wannan zungura goshi ne da kuma bayyana ƙaryan mai da'awar ilimi da da'awar hidima wa addinin Musulunci, wato wannan mutum mai suna Abdul Jabbar Kabara, wanda alhamdulillah tabaraka wa ta'ala mun yi karatuttuka da dama a baya, musamman radiddukan nan da aka yi na sati ɗaya da ya gabata, wanda malamai da dama suka yi jawabai. Kuma wannan jawabai an yi shi ne don kare alfarman sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kiyaye mutuncinsu da bayyana ƙaryan dukkan wani wanda zai zo ya taɓa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo musu hari, ka'inan man kana, ko ma waye shi, wannan raddin ta shafe shi. To amma musamman kamar yadda kuka sani, ba mu da wasu mutane wanda suka fito suke bayyana gabarsu da ƙiyayyarsu da sunnar Annabi da sahabban manzo Allah irin Abdul Jabbar Kabara da kuma wani bawan Allah da ya fito mai suna a Adam Mina. So alayi halin, wani ɗan tahaddi ne muke so da tambayoyi kuma da sigan tambaya muke so za mu gabatar wa Abdul Jabbar, muke burin in ya samu dama ya amsa mana. Alhamdulillah, karatuttuka da aka yi duka ya ji su, wallahi ya ji su, ya fi kowa jin su, hatta su yaransa da suke ganin kamar suna bin sa. Na rantse muku da Allah jama'a, kafin su ji, wallahi a idansa za a yi karatun, a idansa za a gama, yana bin komai dalla dalla. Kuma alhamdulillah da ya tashi yin magana, ya yi magana akan karatun Khalifa Dr. Kabir Sheikh Ali Tsafe. Amma alhamdulillah karatun da dakta ya yi karatu na kusan awa 3, amma Abdul Jabbar ya rasa abin da zai taba a karatun sai minti 3. To kaga alhamdulillah wani an ci riba da kai, ai karatun awa 3 ka rasa abin da zaka taba sai maganan minti 3. To kaga wannan ai faɗuwa ya zo ƙasa warwas, kuma duniya ta gane gazawarka, an gane ƙaryanka, abin da kake cewa in gaskiya ta bayyana ko daga hannun magocinka ne zaka ɗauka. Yanzu duniya ta gane cewa ƙarya kake, baka da shirin ɗaukan gaskiya ko da daga hannun magocinka ne, ko da daga hannun magocinka ne baka da shiri, tunda in ka ce a nuna maka, an nuna, ka ƙi ka ɗauka. Me wanda yake nufi? Ta'annuti da girman kai da juyawa baya gaskiya da tsayawa akan turbar na cewan sai ka batar da yaran al'umman manzo Allah, ka ci gaba da fesa guba a cikin zukatan al'umma Annabi Muhammadu, wanda ko in ce a cikin zukatan jahilai daga cikin al'umma Annabi. Don haka muna roƙon Allah, Allah ya ganar da kai in kai mai ganuwa ne, in kai ba mai ganewa ba ne kuma muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana maganin ka. Alhamdulillah yan uwa, nukuda da nake so na tauna na farko, nukuda farko da nake son zan tauna shine abu na farko yan uwa, dukkan mu mun sani babu shakka Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya turo mu ya ba mu hankali a mazaunin masu musulmai. Ina son zan yi amfani da mantiq na cewan hankali, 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 saboda shi Abdul Jabbar, Abdul Jabberun dan Tamore da yaransa ya ɗora su akan wani fikira na cewan wato kullum hankalinsu yana gaba da nassi, sai dai nassi ya bi hankalinsu, hankalinsu ba zai bi nassi ba. A mu ba cewa muke yi wato ba za a yi amfani da hankali ba, kamar yadda wasu mutane suke kira, wasu daga cikin salafawa suna samar da cewan a yi amfani da nassi a ajiye hankali, kara ajiye. A'a, mu ba ma cewa ajiye hankali, hankali da nassi a haɗe suke tafiya har abada. Sai yasa za a ga cewa idan ya zama na nassi ya zo mutum bai da hankali ma nassi baya aiki a kansa, saboda wannan mutumin bai da hankali. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, rufi alqalamu an salasin min ummati, an ɗaga alƙalami akan mutane uku daga cikin al'umma na. Manzo Allah sai ya kawo na farko ya ce anil majnuni anil na'imi hatta yastaqiza, Wa anil majnuni hatta yafiqa, mai bacci alƙalami baya rubutu a kansa har sai ya farka. Sannan mutum na biyu, mutum mahaukaci. Idan mutum mahaukaci ne, ba a ɗaukan wato alƙalami na hukunce-hukunce ya aiki a kansa, a rubuta mai lada ko a rubuta mai zunubi, saboda shi mahaukaci ne har sai ya warke. To ashe nasi yana tafiya tare da hankali. Amma muhallin niza, gurin da ake jayayya, shin wai nassi ne zai bi hankali ko hankali ne zai bi nassi? To a gurin masu hankali wanda suka san me suke yi, nassi ne yake gaba, shi kuma hankali yana bin nassi. Ma'ana duk yanda nassi ya shiryar da hankali, hankali sai ya amfani, sai ya bi wannan nassi. To ala iyalin su kuma Abdul Jabbar abin da suke tafiya shine suna ganin cewan wato hankalinka ne, nassi ne kamata, hankalinka yana gaba, nassi ya biyo bayan hankalinka. Mu kuma ba ma tafiya akan haka, ba ma inkari a amfani da hankali, amma ba ma cewa kuma dole hankalinka shine, ba ma cewa wato nassi ne zai bi hankalinka, wannan abadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, ba ma inkari, yan uwa duka kun sani, in an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sayyidina Rasulullahi ba, duk wani mutum babba da aka yi shi a rayuwarsa yana da maganganu, yana da aikace aikace, yana da takarirat. To ballantana manzo Allah, babu shakka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda yake inkari a cikin sunnoninsa. Akwai sunnoni na magana, akwai sunnoni na aiki, akwai sunnoni na takarirat wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga an yi a idansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba, shirunsa ma'ana tabbatarwa ne, domin da saban Allah ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai hana. To wannan babu shakka. To muhallin shahid, idan mun yadda akwai sunnar manzo Allah, ma'ana yanzu mun yadda da hujjiyatu sunna min haisu thubuti, lallai sunna ta tabbata babu shakka tunda akwai annabi. Ni ɗin nan in zai zama na Allah ya halicce ni, ya halicce ka, ina da maganganu, ina da ayyuka, ina da taqrirat, to labudda manzo Allah shine min babi aula ya zama yana da maganganu, yana da ayyuka, yana da taqrirat, babu shakka min haisu subuti. To gurin da muke jayayya da su shi su malam dan Tamore shine min haisul isbat, tabbatarwa. To tabbatar wannan malamai sun ba da ga hanyar da za a bi a tabbatar da sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ba da ga hanyar da za a bi a tantance. Shi kuma wannan kawai ya bugo kwakwalwarsa, tunaninsa ya rude, ya rasa me yake yi, ya zo kawai gaba ɗaya duk abin da ya saba da hankalinsa da son zuciyarsa sai ya karyata wannan abun. Ko da kuwa al'ummar musulmai gaba ɗayansu sun haɗa kan wannan abun, sai ya ɗauki mandiki na Shabullahi Muhtar, mu Allah yake so, don haka dole da abun ba za a yi tunani. Abun mamaki, idan ban da safihul hulmi, banda safihul hulmi, ka ɗaga mutane akan abin da shekara 1400 mutane sun tafi a kai, babu wanda ya yi musun wannan abin, sai kai da ka zo ɗan baya kana nan a cikin kwataminka can wani waje kawai ka zo kana magana kana cewa wai wannan abin ya kamata ya saba da hankali. To muhallin shahid, shin duk abin da ya saba da hankali na wajibi ne ya saba da hankalin ɗan uwana? Duk abin da ya saba da hankali na wajibi ne ya saba da hankalinka? Yau da a ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi hankalinmu a mustawa ɗaya, abin da hankalina zai gano shi hankalinka zai gano, abin da hankalinka zai gano shi hankalin ɗan uwanka zai gano, abin da hankalinka zai gano shi hankalin almajiranka zai gano. To wannan babu shakka sai ka ce an saba hankali. Amma fa in ban da kidahumi, almajiran da suke zaune a gabanka wanda ka tara su kake musu wannan ihun, ma'anan zaman su a gabanka fa sun yadda cewan hankalinka ya fi nasu, sai sa suka ɗauki hankalinsu suka baka suka ce ka jagorance su. To yaushe kai kuma za ka yadda cewa babu wani hankalin da ya fi naka, ta yadda in abu ya saba wa hankalinka sai ka ce dole sai dai wannan abin ya zo ya bi hankalinka? Kaga wannan akwai hauka. Inda haka ne, na farko sai ka watsar da almajiran gaban ka, ya zama su za su fara watsewa da gaban ka, su ɗauki hankalinku iri ɗaya kai da su. Amma kana ɗaukan na gaban ka kafi su hankali, kai kuma baka yadda a samu wani na gaba da kai daga cikin magabata wanda zai zama na hankalinsa ya fi naka, ko kuma ma a samu alal aƙalli a cikin wanda kake rayuwa da su malamai daga cikin al'umman manzo Allah hankalinsu ya fi naka. Ya kamata Abdul Jabbar ka san me kake yi, ya kamata ka san me kake. Irin batar da yara haka da ake ta cutar da su, ana sa musu waɗansu abubuwa, wannan bai da. Amma gashi yanzu a hankalin da kake magana da sigar tambaya, abubuwa ne ga su daga cikin littattafanka yanzu za mu karanta yanzu, kuma za mu karanta da sigan tambaya. Muna burin kamar yadda kake faɗa kullum a cikin hayaniyar da kake, na ba su nan da sati ɗaya za ku ji sun yi shiru. To mu ma mun baka nan da sati ɗaya, idan muka ji kayi shiru baka fito ka ce komai ba, to ya tabbata cewa kai munafikin Allah ne, baka tsoron Allah, kuma ƙarya kake, ba gaskiya kake nema ba. Tun daga yatsan ta'addi an maka da sigar tambaya, za mu tambaye ka yanzu Wasu abubuwan za mu yi bayani, wasu kuma za mu miƙa da sigan tambaya. In ka isa ka fito, muna faɗa mun baka sati ɗaya. Idan mun ji shirinka akan wannan abin, ya tabbata cewa tataccen maƙaryaci ne kai, ya tabbata cewa ƙarya kake kira zuwa ga kai, saboda ga tambayoyi an yi maka. Muna da haƙƙi kuma in mun yi tambaya a bamu ansa. Eh, muna da haƙƙi in mun yi tambaya a bamu amsa. Wannan kenan. Sannan abu na farko, yan uwa, ya kamata mu samu ittifaki da mu da su, kuma duk mun yadda. Mutane rijal, malaman da suka karɓo mana Alƙur'ani daga wajen sahabbai, sahabbai suka karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka samu tabi'ai suka karɓa daga sahabbai, aka samu tabi'u tabi'ina suka karɓa daga tabi'ai, Alƙur'ani yayi ta zuwa mana har ƙasa. To waɗannan rijalan tun daga kan sahabbai waɗanda suka kawo mana Alƙur'ani bitawatir har Ƙur'ani ya zo a hannunmu yanzu, to kuma waɗannan mutanen su ne nafsun rijali waɗanda suka karɓo mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wai me zai sa a wajen hadisai waɗannan mutanen da suka karɓo maka Alƙur'ani, a gurin hadisan manzo Allah sai ka faɗa musu, ka kira su da maƙaryata, ka ci mutuncinsu, ka zage su? Kai ya bal Abdul Jabbar ya zo yana magana a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda yake sifanta su da cewa ƴan luwaɗi. Haka fa jama'ar Annabi, a sahabban manzo Allah ya faɗa da bakinsa, akwai waɗanda suke zuwa yaƙi don su kwanta da matan mutane, akwai waɗanda suke zuwa yaƙi don su kwanta da mazan mutane a sahabban manzon Allah. Wannan yaro Abdul Jabbar ya fito yake wannan maganganu. So tambayar mu shine, wai mutanen da suka kawo mana Alƙur'anin nan su ne wanda suka kawo mana sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wasu mutane ne daban? Idan waɗannan su suka kawo mana Alƙur'ani, ka yadda Alƙur'anin nan la yatihil batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, ba a samu canji ba, ba a samu tarihi ba, to dan me kuma zaka dinga zargin su da ƙarya? Sun yi wa manzo Allah ƙarya a can, sun yi wa Annabi kaza, sun yi wa Annabi dasi. Mutanen nan ba zai taɓa yiwuwa ba dai su zamanto sun yi gaskiya a nan, sun yi ƙarya a can. Dole ka fito ka zaɓi ɗaya. Wasu Alƙur'ani, tare da cewa muna da yaƙini, kar mu zalunce shi, shi bai yadda da Alƙur'anin da yake hannunmu ba. Babu shakka Abdul Jabbar bai yadda da Alƙur'ani da yake hannunmu ba. Ya fito ya faɗa, ya ce da akwai Alƙur'anin Ibnu Mas'udin yanzu, babu shakka gaba yake, yanda kuka ji kalmar nan, gaba yake fintinkau da Alƙur'anin da yake hannunmu, wato Almushaful Usmani ko Mushafu Usmana. Ya ce gaba yake da wannan Alƙur'anin. To in dai har akwai wani Alƙur'ani wanda a tunanin ka ɓata yayi, an same shi, amma kuma ya fi wannan Alƙur'anin da yake hannunmu, sai ya zo ya ɓata, to ɓatar safa yana gwada na farko ka danganta wa Allah bata, saboda mai Allah tabaraka wa ta'ala Qur'anin da ya alƙawari la yatil batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, yanzu an samu Alƙur'anin da ya fi shi, kuma Allah ya batar da shi, ya bamu Alƙur'anin da bai cika ba. Lazimin magana ka kaki kaso yana nufin Alƙur'ani bai cika a wajen ka ba, ka ki kaso, abin da kake nufi kenan. Duk wanda zai ce ga wani Alƙur'ani da ya fi Alƙur'anin da yake hannunmu, ma'anan maganan sa Ƙur'anin da yake hannunmu ba cikakken Alƙur'ani ba ne, wani irin Ƙur'ani ne wanda bai cika ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana juyayyen littafi, abin da kake nufi kenan. So kaga in ma muna magana kan Alƙur'ani, dole mu dinga baka haƙƙinka na cewan wanda baka yadda da Alƙur'ani ba, mu dinga tabbatar maka da wannan saboda kar mu zalunce ka. To abin dai da yake faruwa shine, idan kuma ka fito ka ce, musamman yaran da suke gabansa, dan Allah dan Annabi ku dinga tambayarsa wannan abin. Wawayen yara waɗansu ba su san me suke yi ba, wasu yarinta, wasu rashin ilimi, duk dai gashi nan. To amma muna roƙon ku ku tambaye shi dan Allah, ku ce malam, malaman da suka ɗauko mana tun daga kan sahabbai suka kawo mana Alƙur'ani da muke sallah da shi, muke kaza da shi, wannan Ƙur'anin, dan girman Allah su ne malaman da suka kawo mana hadisan manzo Allah? Bayi da amsa banda ya ce muku eh. Wallahi in ya ce muku eh, sai ku tambaye shi me yasa Alƙur'ani ba su yi ƙarya ba, a sunnar manzo Allah kuma ya zama sun yi ƙarya. Ku tambaye shi wannan abubuwan, ku tambaye shi, tambaya ce mai zaman kanta wannan, muna buƙata Abdul Jabbar zai ba mu amsa akan wannan. Sannan abin da yake a gaba, yan uwa, al'umma na musulunci, al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zamaninnukan da musulunci suka yi wanda musulunci ya gini ga a wannan zamanin, tun daga zamanin Sayyidina Rasulullahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kafa daula, sahabbai khalifofi a bayansa suka zo suka kafa daula, aka zo aka samu daula na Umayyawa, aka zo aka samu wadda ta yi shekara 100, aka samu daula na Abbasiyawa wanda ta yi kusan shekara 100, ɗaruruwa da yawa, ƙurun da yawa, daular Abbasiya. To abin da zai baku mamaki, idan yau Abdul Jabbar ya fito yana da awan cewan Ya fito ne ya tsaftace musulunci, ya tsaftace hadisan Annabi, saboda wannan hadisan su suka jawo mana koma baya, su suka jawo mana naƙasu a cikin musulunci, su suka yi mana kaza. Tambaya shine, shin an yi wani lokaci wanda musulunci ya kai peak, ya kai ƙwaloluwa, al'asru zahabi, wanda ake kiran shi golden age, wanda musulunci ya mallaki duniya gaba ɗaya, ya zama na musulmai babu wanda ya kai su technology, babu wanda ya kai su ilimi, babu wanda ya kai su hikima, babu wanda ya kai su ƙarfin soja, ta yanda musulunci in yayi kuwa ƙwaya ɗaya duk duniya amsawa take yi? An samu wannan lokacin ko ba samu ba? An samu, an samu. Duk wanda ya san tarihi, an yi lokacin da musulmai suka mallaki duniya gaba ɗaya, khalifofin musulunci ya zama na su ne shugabannin duniya gaba ɗaya. Turawa da waye da waye, duk wani wanda ba Balarabe ba, turawan da suke Europe ne ko suke America ne ko suke ina continent ɗin duniya gaba ɗaya, gaba ɗayansu suna ƙarƙashin tutan musulmai ne, sai yanda musulmai suka yi ga dama da su, suka mallaki duniya, suka kawo hadara ta wayewa, wanda duk hadarar duniya yau, wannan hadarar ta samo asali ne, jaririya ce daga hadarar musulunci. Ba ma inkari bayan Turawa sun ƙwace wannan ilimi, sun samo wannan wayewa daga wajen musulmai, sun yi taɗawur ɗinsa, sun ƙara shi yayi gaba. Ba ma inkari akan haka, sun yi wannan. To amma wane ne mafarin ilimin? Tun daga kan samar da jami'o'i a duniya, musulmai su suka fara yin wannan. Samar da asibitoci a duniya, musulmai su suka kawo wannan. Fanni fanni na wayewa ɓangaren technology, musulmai duk su suka fara samarwa. Dan muna gani fannin falsafa, fannin siyasa, fannin kaza, malaman musulunci ga sunan za mu yi ta irgo su, ba su da adadi. To tambaya, wai lokacin da musulunci yake wannan golden age din, al'asrul zahabi, yake duniya ya mamaye duniya, da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan hadisan da kake zargin su suka mai da mu baya a yau, a wancan lokacin da musulunci ya mamaye duniya akwai hadisan ko babu? Akwai hadisan, suna nan. To me ya hana musulunci a lokacin bai faɗi ba, bai samu inhiɗaɗi ba? Ga hadisan suna nan, sai yanzu wani bawa'is wanda ya jawo daga baya, wanda sunna ce ta rayuwa, yau kai ne a sama, gobe ba kai ne a sama ba. Misali, yanzu wata ƙasa ce tafi kowace ƙasa ƙarfin soja, ƙarfin ilimi, ƙarfin technology? Ku ce min America. America ita ce. To dan girman Allah, wa yake da yaƙinin cewa America za ta zauna akan wannan? Wata rana dole ta faɗi akan kujerar nan, sunna ce ta Allah, wasu su hau. To wannan abu da ya jawo inhiɗaɗi na musulmai suka faɗi, yanzu kai kuma sai ka ɗauki abin ka rasa daga ina za ka danganta wannan inhiɗaɗi na musulmai, sai ka mai da shi cikin abin da shi ya ɗaga su ya kamba masu, shine hadisan manzo Allah, da wannan suka mallaki duniya. Kai kuma yau ka zo saboda daƙiƙanci, baka san tarihi ba, baka san komai ba, kawai ka ɗauko ka ce ai musulmai su suka jawo hadisan nan, dole mu tace, su suka yi kaza, su suka yi kaza. Kuma abin mamaki, idan ka ce yau kana wannan abin dan kafirai, Abdul Jabbar, kana wannan abin dan kafirai su daina zagin Annabi, tun da Allah ya turo manzo Allah sai dai ka goge ayoyi da suka zagi Annabi Muhammadu a cikin Alkur'ani. Gashi suna kiran manzo Allah kazib, kazzab, sahir, majnun, duka gashi Alkur'ani Allah yana gaya maka kafirai suna gaya wa Annabi. Ashe dama in dai manzo Allah yana nan, da awarsa tana nan, har abada kafirai suna nan, ba za su bar sukan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan sunna ce ta Allah, haka Allah ya ji. To wai shin idan ga Alkur'ani ya kai tar mana kafirai sun soki Annabi, kai kuma na me yau zaka zo ka ɗauko sunnar Annabi kana ruguzawa da cewa in an ruguza waɗannan hadisai kafirai za su bar taɓa Annabi? Gashi Allah yana gaya maka annabin yana raye ma sallallahu alaihi wasallam, yana raye, sun gan shi, sun rayu da shi, suka soke shi alaihi salatu wassalam. Ballantana baya raye. Dama kafiri shi in bai soki manzo Allah ba to me zai yi? Yana da wani abin da ya wuce sukan manzo Allah ne? Kai kuma da yake kidahumi ne, sai ka rasa me zaka yi, sai ka ɗauko abin da kafiran suke yi kawai sai ka goya musu baya. Kafirai sun ce kaza kaza kaza, abubuwa kalmomi marasa kyau wanda kafiran suna shakkan su gaya wa Annabi. Yau babu wani kafiri da ya isa ya fito ya gaya wa Annabi wallahi irin abin da Abdul Jabbar ke faɗa. Kuma mutane ya kamata a lura, yau a kaddara cewa wani inyamuri ne a Sabon Gari a Kano ya tashi ya jawo kalman fyaɗe ya danganta wa Annabi, ya jawo kalman ɗan bunsuru, ya jawo kalman luwaɗi, ya jawo kalman ana yi mai burtsatse da nonuwa, ya fito ya gaya wa manzo Allah haka, wallahi Kano ta rikice kenan, za a yi ta kashe kashe ana ƙone ƙone. Amma ga wani mutum yana zaune a cikin bola, a cikin juji, ya zagi Annabi Muhammadu, ana shiru. Ya kamata mu san me muke yi. Wannan manzo Allah muke magana kai. Wannan ba Allah ya raina wa kansa hankali, yana ne yana taɓata tarbiyyan yara, yana zagin. Kuma wallahi nake ba da shawara a nan zuwa ga mahukunta a garin Kano da gwamnatin Kano, su ji su lura da wannan abin. Yanzu gashi Amina, Da wannan yaro Adam Mina yayi wannan iskancin da yayi na taɓa sahabban manzon Allah. Bayan Allah, abin nan Ministry na Religious Affairs da suka tashi, daraktansu da wasu daga cikin Tijjanawa suka kira Adam Mina, aka ta tsiye shi, aka ajiye shi. Da aka ajiye shi sai ya tsorata, ya ce shi ya faɗi ya zagi Sayyidina Umaru, amma ya tuba, ya fito ya janye. Suka ce ka tuba, ka fito ka janye. Aka yi mai kaca-kaca, aka nemi ma gurin da yake ma za a ɗaga shi a ciki. Suka nuna sun barranta da shi, sun yi kaza. A lokacin ya tsorata, ya bayyana ƙaryansa. To shi ma wannan yaro Abdul Jabbar da kullum yake fitowa da wane zan zauna, da wane ba zan zauna ba, yana ɓatacce. Shi waye zai ba ku sharaɗin da waye zai zauna da waye ba zai zauna ba? A kira shi, gwamnati ta kira shi, yana ƙarƙashin doka, a titsiye shi, a zaunar da shi, malamai su ritsa shi a tsakiya. Kai, daga ina ka samo wannan aƙida ta zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Yi mana bayani, daga ina ka samo wannan, daga ina ka samo? Yayi wa duniya bayani. Ya kamata mutanen Kano haka ya kamata su yi, su tsiye shi sai ya yi bayani. Kuma wallahi ina gaya muku, na rantse da Allah, da za a zo a zaunar da yaran na Abdul Jabbar, na rantse ba zai iya komai, bakin ma kasa ja zai. Ai ƙarya ba ta rinjaye gaskiya. Amma a bashi har yana jin yana da wani proud, yana wani gadara, shi ya kai yayi kaza, shi ya kai yayi kaza. To muhallin shahid din mu anan, kafin in buɗe littafinsa in fara karanto muku, musamman tun da ya ɗora yara akan cewa in na kuka ga abu kaza yayi karo da kaza, ko abu kaza yayi karo, to ku goge wannan abun, wannan abun ƙarya ne. Ba ka yi ɗora yara ba. To za mu gani shi ma a littafinsa ya faɗa cikin irin tarkon da yake jefa wasu a ciki ko bai faɗa ba. Kaga in ya faɗa sai ya fito ya bamu amsa. Abdul Jabbar, muna jiran ka ka fito ka bada amsa. In baka bada amsa ba, ya tabbata tataccen zindiki ne kai, tataccen makaryaci ne kai. Yawwa, mu abin da muka sani, in dai musulunci ya ɗaukaka a zamanin da ya gabata, yadda ya mallaki duniya gaba ɗaya, Turawa ya zamana suna ƙarƙashin musulunci, kuma tare da samun hadisan da komai, waɗannan hadisan da ka raina su suka haifar mana da irin Ibn Khaldun, su suka haifar mana da Alfarabi, su suka haifar mana da Alkhawarizmi, su suka haifar mana da Ibn Rushd, su suka haifar mana da Imamu Malik, su suka haifar mana da Imamu Ahmad, su suka haifar mana da Abu Hanifa, su suka haifar mana da Al-Imamu Shafi'i, manyan jigajigan malamai. Wannan turas ɗin aje a dawo gadarar da kake misali, duk da dai yanzu misali mun tabbatar cewa man Nasiru Kabara ya yi tur da kai, ya watsar da kai, abu yake gwada haka. Hadarar da ake gada ita ta samar da shi Usman bin Fodiyo radiyallahu anhu, ita ta samar da shi Muhammadu Nasiru Kabara rahimahullah. To duk wannan ga hadarar duk ka zo ka rushe ta, yanzu kai kuma zaka tsaya da me da me? Kuma baka da wani hanya na tantance hadisai, sai dai hadisan nan sun yi karo, ƙariya ne, shikenan mustawa hanyar ka guda ɗaya na tantance hadisai. Wannan wani irin ilimi ne? Baka da wani abin da zaka iya ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai ƙarya ne, ƙarya ne, kawai ƙarya ne. Ka tara yara suna ta ƙaryata hadisan Annabi. To gashi mu ma za mu yi challenging yanzu, za mu karanto daga littafi in an isa a yi mana wannan bayani. Sannan abu na farko, kowa ya sani a hira da aka yi da shi wannan bawan Allah a BBC, kowa ya ga hiran, hira ne wadih, ya fito ya yi magana. Tanakudinsa na farko, ta yadda za ku gane yaransa masu jinsa, don girman Allah ku tambaye shi garin ya aka yi wannan tambaya ce muna da haƙƙin mu tambaya, ka yi mana bayani kawai, ba mu sanya aka yi haka ba. Ka fito BBC ta yi hira da kai, kaga dai an ce BBC duniya ta gani, sun tambaye ka cin kana Shi'a, sai ka ce e kai Shi'a, ka fi gamsuwa da Shi'a saboda ka gano Shi'a kashi 75 cikin 100 ita take da gaskiya akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan sunna. Ka faɗa haka, Shi'a su suke da gaskiya kashi 75, ka fito ka faɗa duniya ta ji. To mahallin shahid, idan fa Shi'a lazumin magana kayan uwa, wannan littafin nashi ne Al'ababil, gashi wannan kenan. Sannan ga wannan littafin juzi'insa na farko, Muqaddimatul Azifa, gata. Idan lazumin maganar sa Shi'a ta fi sunna gaskiya, to tambayar da muke, duk abin da ka rubuta na hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin nan ba maraji'u na Shi'a ko guda ɗaya, ba marji'i na Shi'a ko guda ɗaya, kuma Shi'a kace sun fi sunna gaskiya. To ma'ana lazumin maganan ka, kashi 75 na littafin kan nan, kashi 75 na wannan littafin duka ƙarya kake, tataccen maƙaryaci ne kai. Saboda me? Abinda dukkan istishari ka kafa dalili da shi daga littattafan sunna ka ɗebo hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Bukhari, Muslim, musamman su Bukhari, Muslim wanda ka tsane su yanzu, Bukharin da ake ce mai asahul kutubi, kai kuma ka buɗi baki kace Bukhari ausahul kutubi. To ka ga ma'ana idan sunna Shi'a ta fi sunna gaskiya da kashi 75 a yanda kai kake faɗa, to ma'ana littafin kan nan kashi 75 duka ƙarya kake yi.
Shine lazimin maganan. Wanda ya ce ba, in ka ce ba haka ba ne, fito ka yi bayani. Yawwa, in ka ce ba haka ba ne, fito ka yi bayani. Lazimin maganan ka shine ƙarya kake yi. Wannan kenan. Dan haka ga misalai daga cikin littattafinsa wanda za mu karanto waɗannan misalai, kuma muna buƙatan ya ba mu amsa. Amma kafin wannan misalai, ya fito ya yi iddi'a'i shi Abdul Jabbar, kace kana da ma'aunin tantance hadisan Annabi. Abinda malamai suka kawo mana na jarhi da ta'adili, malaman hadisi suka zo suka tabbatar mana, suka ce sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga hanyar da ake gane sahihinta, ga hanyar da ake gane da ifinta, ga hanyar da ake gane hasaninta, ga hanyar da ake gane maudu'i, ga hanyar da ake gane duk waɗannan hanyoyi. Ka fito ka ce ƙarya ne. Ma'ana hanyoyin da malaman mustalau suka sa, ka fito da bakinka, duniya ta jika, ka ce duk wannan abin tace-tacen hadisan ƙarya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu hanyar tace hadisi, wannan hanyar za mu bi mu tace hadisi. Wani hanya ne? Shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da manzo Allah yake cewa idza sami'tumul hadisa anni, idan kun ji an faɗi wani hadisi daga gare ni, ta'rifuhu qulubukum wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum, kuka ji zuciyanku da jikinku ya karɓi wannan hadisi, wa tarawna annahu minkum qaribun, kuka ga hadisin nan yayi kusa da ku, fa ana aulakum bihi. Manzo Allah ya ce ni na fi cancanta da wannan hadisin. Ma'ana kai a gurinka hanyar tace hadisan manzo Allah, a faɗa abu yayi daidai da hankalina, a faɗa bai daidai da zuciyana ya kama jikina. Ma'ana in bai yi daidai da hankalina da zuciyana ba, bai kama jikina ba, wannan ba hadisi ba ne. Ko da malaman hadisi sun inganta shi, in wurgar da shi, bai yi daidai da ma'aunin Annabi ba. Ka fito ka yi wannan bayanin. Wai za su mi tumul hadisa ni tunkiruhu qulubukum, kuka ji hadisi wanda zuciyarku tana musun wannan hadisin, wa tanfiru ash'arukum wa absharukum, kuka ji jikinku bai karɓi wannan hadisin ba, yana watsar da hadisin, bai yadda da hadisin ba, wa tarawna annahu minkum ba'idun, kuka ga hadisin nan yayi nisa da ku, fa ana abadukum bihi. Manzo Allah ya ce ni na fi ku nisa da wannan hadisin. Jamil, wannan hadisi babu shakka hadisi ya inganta, amma yaushe hadisi yake zamantowa dabidi? Wannan hadisin ya zamanto dabidi na ma'auni shine ya zama mutum yana da tsoron Allah, yana da tsoron Allah. In kuma ka ce ba haka ba, to ga tambayoyi da muke da su guda uku kacal ƙarƙashin wannan hadisin, muna buƙatar ka fito ka amsa mana wannan tambayoyi. Wajibinka ne a mazauninka da kake aiki da wannan ma'auni, kace waɗancan ma'aunai duk ba su inganta ba, ka kore su, abin da malamai suka yi, kake amfani da wannan ma'auni. To da Allah ga tambayoyi guda uku ƙarƙashin hadisin nan, muna buƙatar ka fito ka yi bayani. Sati ɗaya muka baka, sati ɗaya, dolen ka fito ka yi bayani. Tambaya na farko, wai ta yaya aka yi wannan hadisin ya zamanto sahihin hadisi a wajen ka? Kai ka fito ka ce hadisi sahihi ne, mun ji mun karɓa sahihi ne, to amma wace hanya ka bi ta wajen tabbatar da cewa wannan hadisin sahihi ne? Idan ka ce ka bi hanya malaman jarhi da ta'adili ne suka rawaito suka ce hadisin nan sahihi ne, za mu ce ƙarya kake yi. Hanyar da ka ce a ajiye ta mu ɗauki hanyar manzan Allah, yanzu kai kuma kana son ka inganta wannan hadisin, sai ka ɗauko hanyar kake so ka yi amfani da ita. Kai ka ce mu ajiye malaman jarhi da ta'adili, malaman da suke inganta hadisi, muka ce to mun ajiye su, amma hadisin nan da kace shine ma'auninka, kai kuma ta yaya aka yi ya zamanto maka ma'auni? Ya aka yi ya zama hadisi? Sai ka ce ai malamai sun inganta. Za mu ce ƙarya kake. Ai malaman da suka inganta maka wannan hadisin su suka inganta mana hadisan mu, kace mu watsar da su mu riƙe wannan hanya. Wannan hanyar ya aka yi ta inganta? Kaga mustahil ka inganta wannan hadisin ba tare da malamai ba ne suka inganta maka. In kuma za ka iya inganta wannan hadisin, muna kiranka da sunan ta'addi, ka inganta mu gani. Inganta hadisin in ka isa, ba ta hanyar malamai ba, ba zai taɓa ingantuwa maka ba. Kaga ashe dole sai ta kan malamai za a ba inganta hadisi. Wannan tambayar mu na ɗaya kenan, ya aka yi wannan hadisin ya zamanto ingantacce a wajenka? Ya aka yi? Dole ka mana bayani, domin dai mustahil hanya ɗaya ne zai iya bi ya zamanto ingantacce a da'awarka. Hanyar da zai bi hadisin ne ya zamanto ingantacce, ya zama na ka rayu da Annabi Muhammadu, ka ga manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya gaya maka wannan hadisin. In ka zo sai ka ce mana ga ma'aunin da manzon Allah ya gaya mun in auna hadisi. To kai baka rayu da Annabi ba, to ya aka yi hadisi ya zama to ingantacce a wajen ka? Gurin da zai zama ingantacce shine malamai su inganta maka, malaman kuma ka ce ba za a bi su ba. Dan haka in ka ce ba za mu bi su ba, kai ma ba za ka bi su ba. Kaga hadisin na ya faɗi. Tambaya na ɗaya kenan. Tambaya ta biyu, shin 'yan Shi'a Nawasib waɗanda suke ƙin Alul Baiti, idan an samu mai ƙin Alul Baiti wanda su ba su yadda da falalan Imamu Ali ba, ba su yadda da falalan Sayyidatuna Fadima ba, ba su yadda da falalan Sayyidina Alhassan ba, hadisai da ake kawowa, misali in baka misali da hadisi guda biyu Kullum kakan kafa hujja da cewan Sayyidina Ali radiyallahu anhu alaihi salam shine khalifan manzon Allah na farko, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ya faɗa a Gadiru Kummin, man kuntu maulahu fa Ali fa hadha aliyun maulahu, wanda dinni manzon Allah shugabansa ne, ga Sayyidina Ali shi ma shugabansa ne. Jamil, mun samu hadisi manzon Allah ya faɗa. To sai wani wanda baya ƙaunar Sayyidina Ali sai ya fito sai ya ce maka wannan hadisin ƙarya ne, manzon Allah bai faɗe shi ba. Me ya dalili? Kace ai malamai suka rawaito. Yace a ni ba ruwana da rawaitowar malamai, zan ba hanyar da annabi ya ce a inganta hadisi. Wani hanya ne? Shine hadisin nan da kake kawowa, idan kun ji hadisi yayi daidai da hankalinku, yayi daidai da zuciyanku, jikinku ya karɓa, ku karɓa, wannan hadisin nawa ne. Idan kun ji hadisi bai yi daidai da hankalinku ba, bai yi daidai da zuciyanku ba, jikinku bai karɓa ba, wannan hadisin ba nawa ba ne, na fi ku nisa da wannan hadisin. To sai dan shi'a makiya mu, wani daga cikin makiya Sayyidina Ali, sai ya kafa maka hujja da wannan hadisin, ya ce maka manzon Allah ya ce min hadisi sai yayi daidai da zuciya na da hankalina, ni kuma hadisin nan na cewa man kuntu maulahu fa Aliyu fa hadha Aliyu maulahu bai yi daidai da hankalina ba, bai yi daidai da zuciya na ba. Tambayar mu ga malam dan Tamora, shin wannan dan shi'an yana da, shin wannan banasibin yana da uzuri? Yana da uzuri, saboda gashi dai yayi aiki da hadisin manzo Allah, ya faɗa ya ce manzo Allah ne ya ce mai kar ya karɓa hadisi sai ya daidai da zuciyarsa. To abin da ka faɗa na kun man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, banasibe sai ya ce maka wannan abin bai daidai da zuciyarsa ba da hankalinsa. Yayi amfani da irin ma'aunin da kake auna hadisai da shi. Tambayar mu shine ka fito ka ba mu ansa, yana da uzuri a gurin Allah ko bai da uzuri? Tambaya ta uku a ƙarƙashin wannan hadisi, idan Yahudawa suka je lahira, Kiristoci suka je lahira, duk wanda bai yi imani da manzon Allah ba, pagan, mushrikai, arna suka je lahira, Allah ya tsayar da su zai musu hisabi, shine hisabi muhasaba, su faɗi Allah ya gaya musu laifinsu, in suna da abin da su kare kansu su kare. Allah sai ya tsayar da duk wani kafiri da bai yi imani da manzon Allah ba. Sai ce me yasa baka yi imani da annabi ba? Baka ji annabi ya kawo maka Qur'ani, ya kawo maka sunnoni ingantattu ba? Sai ya ce to ai Allah a cikin sunnonin da manzo Allah ya zo da shi, shi ya gaya mana cewa in kun ji hadisi na faɗa, ba Yahude muƙaddara zai gaya wa Allah haka, ba Yahude ne sai yake cewa Allah, Allah annabi ne ya ce mana in ya faɗi magana sai ta yi daidai da hankalinmu da zuciyarmu, in ba ta yi daidai ba mu karɓa, kar mu karɓa. To kuma duk maganganun da ya faɗa mu bai yi daidai da hankalinmu da zuciyarmu da tunaninmu ba. Shin tambayar da muke wa malam ɗan Tamore, wannan ba Yahudan yana da uzuri a gurin Allah? Yana da uzuri a gurin Allah? Shin Allah zai iya karɓan uzurinsa? Zai iya yafe mai? Malam ɗan Tamore ya amsa mana wannan hadisin, saboda ai gashi ai sharaɗin ka shine kafin a karɓi magana annabi sai ta yi daidai da zuciyana da hankalina. Shi kuma ba Yahude sai ya ce wa Allah maganan annabi ba ta yi daidai da zuciyarsa da hankalinsa da jikinsa ba. Shin yana da uzuri a gurin Allah? Allah zai ɗaga mai kafa ya shiga aljanna? Kawai mutum ka zamanto jaki bil ma'ana, kawai kai tabbatar da yara, ka batar da kanka, ka cuci kanka, ka batar da yara, ka saba wa sunnar manzo Allah, ka saba wa ka'idar da Allah ya dora musulmai akai, da sunan wai kana taimakawa musulunci. A yau babu da'awar da take ruguza musulunci irin naka. In ka isa ka fito kawai ka ce kai ka bar musulunci, za ka yi fada da musulunci, ka fito direct. In ka isa ka yi fada da Alkur'ani da sunnar annabi, ka bar musulunci, shikenan ba wanda zai kula ka, za a san ci yanda za a yi maganin ka. Amma ka fake cikin rigan musulunci, ka fake cikin rigan malamai, ka yi tabbatar da yara, kana batar da kanka, mutum ka zamanto mara hankali sha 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 haka. To wannan tambayan muke da su a ƙarƙashin waɗannan hadisai. Sannan mu je gaba. Idan ka ce wannan abin, wato gashi littattafan ka, bari mu ɗauko. Ga littafin nan jama'a, kowa ya gan shi, Al-Ababil ala Jamajimil Ma'ajil na shi Abdul Jabbar ne. Ya rubuta wannan littafi ne don ya yi wa salafawa raddi. To jamil jiddan, kullum in ka ɗauko hadisan manzo Allah sai ka buɗo. Bukhari ya ce kaza a nan, a gaba kuma ya ce kaza, maganansa sun yi biyu, ya yi ƙarya kenan. Muslim ya ce kaza a nan, ya ce kaza a nan, magana sun yi biyu, an yi ƙarya kenan, da sauransu. Anas bin Malik ya ce kaza a nan, magana ya ce kaza a nan, kaga an yi ƙarya. Tare da cewa kafin na buɗe muku a nan muna mai tahaddi. Tambaya na farko, tambaya kafin na buɗe littafi jama'a. Tambaya na farko, idan ka zo ka ɗauko hadisi sai mu kasa ganewa, wata rana sai ka dara akan Bukhari, wata rana sai ka dara akan sahabi, wata rana ka dara akan malaman sharhi. Wai shin waye makaryaci a cikin su? Shi dai Bukhari ya karbo duk hadisin da zai ka Bukhari yakan kawo shi da isnadi ne. Mafi ƙarancin isnadin Bukhari, mafi wato girman isnadin Bukhari, wanda Bukhari isnadin da bai da shi shine sulafiyatuhu, tsakaninsa da manzo Allah mutum uku ne.
Shine isnadi mafi kyau daga cikin isnadan Bukhari. Dogon isnadi da al-Imam al-Bukhari yake amfani da shi, mafi tsayin isnadinsa, shi kuma tusaiyatuhu, wanda tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum tara ne, ko mutum uku ko mutum tara. Ashe kaga al-Imam al-Bukhari in zai karɓa zai ce daga wane, daga wane, daga wane zuwa kan annabi mutum uku, ko daga wane, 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 daga wane har zuwa kan annabi mutum tara. Al-Imam al-Bukhari yana amfani da waɗannan. Mafi isnadi mafi girma sulasiyat, isnadi mafi tsayi shine tusaiyat. To tambaya, idan ka ce Bukhari ya yi ƙarya, shi Bukhari ne ya yi ƙarya ko kuma a cikin marawaitan wannan isnadi rijalu da ya jero a cikinsu ne aka samu maƙaryaci? Idan a cikin isnadi ne aka samu maƙaryaci, to kaga sabon manzo Allah sun kuɓuta, Anas bin Malik ya kuɓuta, daga yau kar ka ƙara mai ƙarya. Idan kuma a cikin waɗannan gaba ɗaya rijalu tun daga kan Bukhari har zuwa kan sahabin manzon Allah dukkansu sun yi gaskiya, sai ka faɗa a kan sahabi, to ashe Bukhari ya yi gaskiya, daga yau kar ka ƙara cewa littafinsa Ausakul Kutubi. Dole ka ansa wannan tambayan. Muna tambaya, Anas ne, sabon manzo Allah ne suke ƙarya, ko Bukhari da shi da rijalin isnadi? In rijalu da rijalul sanadi ne, rijalul sanadi da Bukhari su suka yi ƙarya, sahabbai sun kuɓuta. In sabon manzo Allah ne suka yi ƙarya a wajen ka, rijalul sanadi da Bukhari sun kuɓuta. Dole ka zaɓi ɗaya a cikin wannan abin. Sannan yan uwa, idan ka fito duk da a wanda yake ba yana fitowa yana kaza ba, kowa ya sani. A wannan bawan Allah Abdul Jabbar ya fito ya ƙaryata hadisan Dujal, haka ne? Ya fito ya karyata hadisan Dujal. Dalilin ma da yasa kenan Shek Kabiru Ali Tsaye da ya mai raddi batun Dujal, Abdul Jabbar din ya ce to ina kogi, ina kaza, in Dujal zai fito me yasa Dujal bai bayyana ba, me yasa har yau bai bayyana ba? To Jamil, Dujal bai bayyana ba. To jama'a, ga littafin sa, a duba littafin nan, shafi na 18. Gashi littafin sa ne, shafi na 18. A shafi na 18 abin da Abdul Jabbar ya fara kawowa sai ya ce gashi: wujuhu shabahi baina salafiyya wa baina al-khawarij al-khuwaisira wad-dajjaliyya, wa hiya ibaratun an 19 wajhan jaa dhikruha fil ahadis. Sannan kuma tis'atun, ya ce tis'atun min halil khawarij wa ashara lid-dajajila, ya ce jama'atu bainahuma wa bainas salafiyya al-mu'asira. Abin da yake faɗa wannan title din, ya ce alaka na kamanceceniya, wujuhu shabahi, fiska na kamanceceniya tsakanin salafiyya da kawarijawa kuwaisirawa, tsakanin salafiyya, kawarijawa, kuwaisirawa, ta yanda suke kama da Dujal. Yace wannan kaman nasu na salafiyya da Dujal magana ne da ya kunso ibara ne wanda ya ƙunshi hadisai guda 19. Hadisi tara na kawarij ne, hadisi 10 na Dujal ne. Yace sai ya haɗa tsakanin hadisi tara na Dujal da hadisi wato goma, a hadisi tara na kawarij da hadisi 10 na Dujal, sai ya haɗa sai suka zamanto hadisi 19. Ma'ana anan yana so ya gwada maka alakan kamanceceniyan salafiya da kamanceceniyan Dujal. Jamil jiddan. Tambayar mu anan, irin tanakudin da kake cewa Ibn Hajar yayi angulu da kan zabo, kake tanakudin su al-Imamu Zahabi, al-Imamu wana wana, al-Imamu Muslim, al-Imamu Bukhari, kace sun yi tanakudi, can sun ce kaza, can sun ce kaza. Yau a da'awarka ka fito kana ƙaryata Dujal, nan kuma gashi a littafin ka kana kawo hadisan Dujal kana cewa suna kama da yan izala. To kaga anan muna bin ka bashin abu ɗaya. Abu na farko da muke bin bashin ka, wajibin ka ne Abdul Jabbar ka fito na farko ka ƙaryata kanka, ka ce abin da na rubuta a wannan littafi na hadisan Dujal, ni maƙaryaci ne a wancan lokacin, kai maha'inci ne a wancan lokacin, kai zindiki ne a wancan lokacin, ka yi wa annabi ƙarya a wancan lokacin, yanzu kuma ka fito ka tuba kana kiran jama'a su daina aiki da wannan littafin. Wajibi ne ka yaka. In baka yaka ba, to kai ma ka fada cikin tanakudin da kake zargin malamai da shi. To kai ma gashi ka fada, gashi a littafin ka ka tara gaugau kana ce musu ba Dujal, amma kuma ka rubuta a littafinka da Dujal, har kana cewa ga kamanceceniyansu da yin izala. Wannan kenan. To yan uwa, idan mun lura da wannan, mu tafi kai tsaye mu je kan wata kalma. A nan da ya kawo fiska ta shida, sai ya kawo fiskoki ta yadda wai salafiyawa suke kama da Dujal. Sai ya kawo fiska ta shida. Daga ciki sai ya ce fiska ta shida da salafiyawa daga sifansu shine ya ce adamu mura'ati hurmati kalimatil islamil unsuriya wa hiya la ilaha illallah. Salafawa ba sa kiyaye alfarman kalman nan da ta haɗa dukkan kan musulmai, ita ce la ilaha illallah. Ina la ilaha illallah amma suna ɓata ni, suna kafurta ni. To dan girman Allah, wannan kalmar da kace ba su kiyaye alfarma suna faɗawa musulmai, yau kai wani musulmi ne baka faɗawa ba?
Kaga kalmar nan ta yi aiki a kanka tun daga kan sabon annabi. Ka fito ka ce akwai yan wuta a cikin su, kaga baka kiyaye mura'atu kalmar nan ba. A littafin ka gashi kai ka rubuta, baka kiyaye ba. Sannan abu na biyu, ka fito ka yi magana akan manya-manyan malaman musulunci, ka ce musu akwai zindiƙai, akwai fasikai, ka ce a cikin sabbai akwai masu zuwa yaƙi su kashe matansu, su kashe matan mutane su kwanta da matan, su kashe maza su kashe mata su kwanta da maza, ko su kashe maza su kwanta da mata. Ka gaya wa sabon annabi. To kai yanzu tambayar da muke da zagin al-Imam Bukhari da Muslim da zagin manyan mutane da kake a shafi na 40 da kace daga cikin sufofin salafawa wanda kake aibanta su da shi, adamu mura'ati hurmati kalimatul islam al-unsuriyya wa hiya la ilaha illallah, kai ka kara wannan abin. Kaga wannan sifar ta yi aiki a kanka, ta yi aiki akan kamalar ɗan tamori. Don haka muna ba da shawara a koma a je a duba abin da yake. Sannan yan uwa, idan an zo sufan wahabiyawa da ya ce sufan salafawa ta yadda suke kama da dujal, sai ya ce alwajhur rabi', fiska ta huɗu. Ku ji yan uwa, sai ya ce kaunu amri Dajjal mabniyan ala shira'in nasi bil maddiyat. Yace shine wai a nan fa ya yadda da dujal ne. Yace al'amarin dujal za mu ga ya kasance a yanda hadisai suka bayyana mana cewan dujal zai zo a ƙarshen zamani, zai dinga sayan mutane da kuɗi, zai sayi mutane da kuɗi dujal. To wani dujal? Dujal ɗin da kace babu shi yanzu, littafinka kuma ya ce akwai shi? Ko kuma a'a, kai ma kayi tanakudi ne, da akwai shi yanzu babu shi? To in kayi tanakudi da akwai shi yanzu babu shi, me Ibnu Hajar, me Bukhari, me Muslim ya maka da su ma zaka ce sun yi tanakudi a can sun warware a can? Muna jira ka fito ka ba da ansa, dan banza, in ka isa fito ka ba da ansa, ja'irin wofi, fito ka ba mu ansa. Garin yaya ka faɗa wa malaman musulunci sun ce kaza a can, sun ce kaza a can? Kai ma gashi kana cewa babu dujal, littafin ka ka rubuta da hannunka kuma kana cewa akai akwai. Ma kutiba qarra, yawwa, ba kutiba qarra, abin da ka rubuta ya tabbata har a gaban Allah. Wannan yana nan, sai Allah ya maka hukunci da shi, sai ya tambaye ka me yasa ka rubuta, daga baya kake zuwa kake cewa babu. Yace ga abin da yake faɗa, ya ce hadhal wajhu zahirun fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam as-sabiq inna ma'ahu ay Dajjal. Yace wannan al'amari na cewan dujal yana sayan mutane da kuɗi, haka salafawa suke, ya ce za mu ga ya bayyana a cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin da muka gabatar, cewan shi dujal ai yana da jannatun wa narun, yana da aljanna da wuta, yanda hadisai suka faɗa. Ka kuma fito ka ce ba dujal, amma gashi ka faɗa. Ya ce ya ati ala qaumin fayad'uhum, dujal zai zo wajen mutane ya kira su, fayuminuna bihi, su yi imani da shi, wa yastajibuna lahu, su amsa mai kira. Fa ya'muru samaa, sai dujal ya umarci sama, fatumtiru alaihim, ta yi musu ruwa, wa ya'muru al-arda, ya umarci ƙasa, fatumbitu, ta fito da tsuro. Summa ya'til qauma fayad'uhum, sai dujal ya zo wajen mutane ya kira su, fayarudduna alaihi qawlahu, sai su juyar mai da zancensa, su ce ba za su ansa kiransa ba. Fayansarifu anhum, sai dujal ya tafi ya bar su. Fayusbihuna mumlihina laysa bi aidihim shay'un, mutane su zamanto mumhilina, su zamanto ba ruwa ba shuka, ga talauci yayi musu yawa, babu komai a hannunsu na dukiya. Wa ya'muru al-kirba fatakhruju lahu kunuzun fatattabi'u misla yabisin nakhli. Wannan maganan ka ne duk kake kawowa akan dujal, kace dujal yana kama da salafawa. To kaga a nan abu biyu ya haure ka. Idan misali hadisin nan yanzu ka fito kai taraji'i kace na yadda a da ƙarya nake yi, na ce annabi ya faɗa amma yanzu kuma annabi bai faɗa ba, na yi ƙarya. To abu ɗaya ya kama ka, ƙaryanka na biyu shine dole ka fito duniya kan mimbari ka hau ka ce salafawa na yi muku ƙarya, na ce kuna kama da dujal, kuna kama da kaza, amma dan Allah ku yafe min. In sun ga dama su yafe maka, in sun ga dama su ce ba za mu yafe maka ba, sai mun je gaban Allah za ka yi bayani. Dole ka fito ka yi wannan abin. Ba za ka raina mana hankali haka kawai da wayanmu ba, ba za ka raina mana hankali haka kawai da wayanmu ba. Don haka tambayar da muke yi a nan, shin Abdul Jabbar, wai waɗannan hadisai na dujal da ka kawo, garin ya aka yi suka zamanto haka? Sannan yan uwa ku duba ga alwajuhu tasi, fiska na tara, wai yana ba da kamannin wahabiyawa da dujal, sai ya ce daga cikin kamanninsu kaunuhum a'wanan lid-dajjal wa anna ad-dajjal sayakhruju fihim. Wai wahabiyawa sun kasance mataimaka shedan ne dujal, sannan kuma dujal zai bayyana a cikinsu. To wani dujal? Dujal ɗin da ka fito ka ce babu shi, tambayar mu. Eh, yawa yaro, kai yaro mai zuwa gaban jabberi, ka tambaye shi kafin ya karyata maka Bukhari da Muslim, ya karyata maka Ibn Hajar, sai ka ce malam fa ka ce ba dujal, mu kuma yanzu gashi mun ji yanzu da Allah gashi an fito a cikin littattafan ka an ce ga dujal, kai kuma ka rubuta littafin ka ne, ku tambaye shi in ya isa ya baku ansa.
In ya isa ya fito ya baku ansa. Yace kaunuhum awanan lid-dajjal wa anna ad-dajjal sayakhruju fihim. Yace inna ma'rifata hadhihi sifat at-tasi'a al-jami'a bayna as-salafiyya al-mu'asira wad-dajjaliyya al-muntazara tad'una ila ma'rifati ad-dajjal nafsihi wa awsafihi wa ahwalihi li izhari wajhi ash-shabahi bayna as-salafiyya al-khuwaisira was-salafiyya al-mu'asira wa bayna ad-dajjal lit-talahumi bayna an-nass wal-waqi'i. Wa min al-jadir bil isharati ilayhi fi dhalika qawluhu sallallahu alayhi wasallam hatta yakhruja ad-dajjal fi baqiyatihim, wa ilaykum bayanahu fima ya'ti fil fasl al-ati bismi wajhi ash-shabahi bayna as-salafiyya al-khuwaisira wad-dajjaliyya. A nan yana ta bayani ga yadda salafawa suke kama da kuwaisira, suke kama da dujal, dujal zai fito a cikinsu, zai yi kaza, zai to wani dujal, dujal da kace babu shi ko dujal ɗin da hannun kai rubuta ya ce akwai shi? Wannan tufka da warwaran muna buƙatar mu ga ka fito ka warware. In ka fito ka warware kuma, menene matsayin da kace dujal yana kama da salafawa? Ƙarya ka musu ko yaya ne? Shi ma muna buƙatar ɗan tamora ka fito kai mana jawabi. Eh, muna faɗa da gaɗirasa da zafi, in ta yi maka zafi, in ka isa ka fito ka warware. Eh, wannan da zafi muke faɗa, in ta yi maka zafi ka fito ka warware. Yawwa, wannan kenan. Don haka idan ta yi maka zafi sai ka fito ka warware. Sannan magana ta gaba, idan kafin na zo wannan, idan an je cikin wannan littafi jama'a, shafi na 80, ai na 78 a littafinsa ne, gashi dai har yanzu a cikin littafin muke, Al'ababil, shafi na 78, ya ce gashi su'alun wa jawab, tambaya da amsa. To dan Allah ina son ‘yan uwa, musamman yaransa da koma waye, ya kumai da hankali ku ji wannan tambayar da zai yi, ku ji amsan da zai bayar. Na rantse da Allah, duk abin da ya faɗa a tambaya da amsan nan babu wanda bai yi kama da shi ba. Duka a tambaya da amsan kowa ya ji, zai tambayi kansa, ma'ana shi Abdul Jabbar yanzu zai tambayi kansa, zai ba wa kansa amsa. Bar ku ji me yake cewa. Su'alun wa jawab. Yace ja ilayya wahidun wa sa'alani fi dahsha. Wani mutum ya zo wajena ya tambaye ni cikin ɗimuwa, bi ƙaulihi, ya ce min mali ara asati zata hadha al-asri yamiluna ila hadhihi al-mazahib al-jadida. Yace wai me yasa na ga ustazai a wannan zamanin kowa yana karkata zuwa ga wannan sabon hanya da ya fito na salafiyanci, wa yukhalifuna mazahiba salafina, amma gashi suna sabawa da mazhabobi na salafawanmu, Malikawa, Shafi'awa, Hambalawa, Hanafiyawa, Wahabiyawa, duk sun watsar da shi. Fi hadal quturi, a wannan yanki namu, binashwatin wa nishadin, kuma suna yin wannan abin cikin gaɗarasa da jin daɗi da girman kai. Sai Abdul Jabbar ya ce fa ajabtu lahu su'ala bi jawabaini, ya ce sai na bashi amsan wannan tambaya nasa ta hanyar wato fiska biyu. To a nan kafin na karanto tambayar, akwai wani da'awa da yake yi wanda nake son jama'a, dukkan wanda zai bi wannan mutumin ya tabbatar da ƙaryansa, ya tabbatar da kidahumancinsa. Ga abin da yake faruwa. Shi Abdul Jabbar ya fito ya ce shi yanzu ba ruwansa, in ana maganar su Maliku ma zai ce ni da nake hidiman kare annabi ba na kallon kowa. Kwanan nan na ji shi da kunne na, kwanan nan wallahi tallahi na ji shi an mai magana su Imam Malik, ya ce ballantana ni yanzu na daina kallon kowa, ba na kallon kowa, Annabi Muhammadu kawai. To wannan yana ɗaya daga cikin da'awar da aka cuci matasa da su. Mutum ya zo ya ce maka ba ruwana da kowa, manzon Allah kawai. Wallahi ƙarya ne, ɗan damfaran imani ne. Tambaye shi tambaya. Ai kun ce kuna amfani da hankali, to mu ma hankalinmu ya ba mu iko mu tambaye ku. Ka ce ba ruwanka da kowa, ba ruwanka da malaman hadisi, ba ruwanka da malaman maza, ba su Imamu Malik da sauransu, ba ruwanka da su, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jamil jiddan, riƙe annabi. Amma ya aka yi kasan annabi? Tambaya, ya aka yi kasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Qur'anin da kake gadara da shi, ya aka yi kasan shi ya zo maka? Ka rayu da manzo Allah ne? Hadisan da ka yadda da su, ka gan su ne a wajen manzo Allah? Tambaya muke, ka ansa mana. Labudda min hadal jawab, a ansa mana wannan tambayar. Muna tambaya, duk wanda ya ce ba ruwansa da kowa sai manzo Allah, ya mu tambaye shi ka rayu da annabi? In ya ce a'a, sai mu ce to ya aka yi kuma ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Zai ce maka ai malamai ne suka kawo mana. Sai mu ce ai ka ce ba ruwanka da malamai, kuma kai kadai kana tufka da warwara kawai, ka je ka banko wiwi ka zo kana tabbatar da yaran mutane. Mutum ka zamanto baka da basira, baka da hankali. In gaskiya ne ba ruwanka da kowa sai manzo Allah, ce daga yau yaran gabanka da suke gabanka kowa ya watse ya tafi ya kama annabi, kar ya ƙara zuwa wajena. In gaskiya ne kai ka tara yara a gabanka, ka ce musu kai baka da kowa sai annabi, sun kuma zauna suna jin ka, su kuma da yake balidai ne, maimakon da kana faɗan haka sai su ce a to malam, mu ma daga yau ba ruwanka da mu, ba ruwanmu da kai, sai manzon Allah, su watse a gabanka.
Mutane ku dinga da'awa na ƙarya da sunan ɗaukaka annaba, amma kuna rushe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaukata wanda ba su san me suke yi ba. To gashi jama'a, ku ji abin da yake faɗa, ga amsan da ya ba wannan mai tambaya. Yace fuska ta farko, al-awwal liqaulil falasifa, saboda malaman falsafa sun ce khalif tu'raf, an gane, ka saba da mutanen gari, tu'raf sai a sanka, ka saba da abin da mutane suke kai sai a sanka. Wa farriq, ka raba kan al'umma, tasud, sai ka zamanto kai ne jagora. To dan girman Allah jama'a, ku tsaya ku lura da wannan maganar da shi Abdul Jabbar ya rubuta da kansa a cikin littafinsa, khalif tu'raf wa farriq tasud, ka saba a sanka. Kun ga yanzu dan girman Allah, waye ya fito duk faɗin ƙasar mu ta Afirka ya fito yake ƙaryata hadisan manzon Allah bi tashahi da san rai irin wannan Abdul Jabbar din? Kun ga khalif tu'raf ya saba da manhajin da al'umman manzon Allah suke kai, ba dan komai ba, dalili shine tu'raf, a san shi. Kaga da kansa gashi ya faɗa a cikin littafinsa, ba ƙarya muke mai ba. Sannan kuma ya ƙara faɗa ya ce farrik, ka raba kan al'umma. Kaga ya zo ya raba kan al'umma. Da musulmai sun tafi akan cewa Bukhari daidai ne, Muslim daidai ne, kaza. Yanzu ya fito ya ce musu Bukhari ƙarya ne, Muslim ƙarya ne, Tirmidhi ƙarya ne, Bukhari ausakul kutubi. Kaga yayi me kenan? Ya raba kan al'umma. Me ya gardin zuciyansa, burinsa ta su, saboda yana son ya jagoranci. Shi ya faɗa a littafinsa, kar wani ya ce ƙarya muka mai, kar wani ya ce ƙarya muke. Gashi gashi shi ya faɗa. Sannan ya ci gaba da cewa, ya ce fa kullu man yuridu an yartafa lahu situn, duk wanda yake so ya samu ɗaukaka, fala budda an ya tazila, dole ne ya ware kansa shi kaɗai, kamar yadda ka ware kanka, wa ya hajura, ya ƙaura, ya rabu da cikin al'umman manzon Allah, ya rabu da man kana ala a'ala minhu, ya rabu da wanda ya fi shi. Ku ji jama'a, dan Allah ku yi underline a ƙasan. Yace duk wanda yake son ya samu ɗaukaka, fala budda an ya atazila, dole ya ware kansa, wa ya hajura, ya gudu daga cikin al'umman manzon Allah, ya ƙaurace wa man kana a'ala minhu, mutumin da ya fi shi, ka ce daga yau ba ruwanka da shi. To dan girman Allah jama'a, shi ya faɗa da bakinsa, yace in kana son ka samu ɗaukaka sai ka ƙaurace wa wanda ya fi ka. To yau ka ƙaurace wa Bukhari, ka ƙaurace wa Muslim, ka ƙaurace wa Abu Hanifa, ka ƙaurace wa Maliku, ka ƙaurace wa Shafi'i, ka ƙaurace wa Ahmadu, ka ƙaurace wa Sidi Abdulkadir, ka ƙaurace wa Malam Nasiru Kabara mahaifinka. Za mu zo mu tabbatar shi ma da littafi a nan. Ka ƙaurace wa Malam Nasiru Kabara. Me dalilin da ya sa muka ce ka ƙaurace wa Malam Nasiru Kabara? Yau gashi ka fito kana kai hari kan Sayyidina Umaru, kan Sayyidina Uthmanu, kan Sayyidina Abubakar, kan sahabban Annabi Anas bin Malik da sauransu sahabban nan. Nan kuma ga littafin babanka. Babanka yana cewa hadhihi qasidatu mi'rajul wusuli sabi rafi rasul sallallahu alaihi wasallam li nazimiha as-sayyid al-qutb al-gaus ad-doktor Muhammad Nasiru Kabara al-Qadiri al-Kabari. Shi ya rubuta wannan, yana yaban sabon manzon Allah. Kai kuma yau ka kaurace wa sabon manzon Allah. Abinda Malam Nasiru Kabara yake kai, ya ce shi ya yadda da Bukhari, ya yadda da Muslim, ya yadda da sunnar Manzon Allah. Kai kuma ka fito ka ce ka gano shi'a su suke da gaskiya 75 a cikin 100. Ka kaurace ko baka kaurace ba? Gashi da bakinka ka ce hanya ce ta neman ɗaukaka, duk wanda yake sai ya samu ɗaukaka ya kaurace wa magabatansa. Kai kuma ka kaurace wa magabatanka. Gashi bari mu ji abin da Malam Nasiru Kabara yake faɗa. Gashi a shafi na 1. Wa qala radiyallahu ta'ala anhu, amin, Allah ya ƙara wa Shehu Muhammadu Nasiru Kabara yadda. Yace tabarakta ya Allahu ya munzila dhikri, lakal hamdu wan na'ama'i fi sirri wal jari, tawassaltu bil muktari fi kashfi kurbati, alaihi salatullahi fi muddati ɗari. Yace Ubangiji, ka ɗaukaka da sufanka da ayyukanka, ya Allah, ya wanda ya saukar da Alƙur'ani. Ubangiji, kai za mu yi ta yi wa godiya akan ni'imomin da kai mana a bayyane da ɓoye. Allah, na yi tawassuli da manzon Allah, ka yaye min dukkan damuwata, alaihi salatullahi fi muddati dari. Aminci yayi ta tabbata akan manzon Allah tsawon zamani. Amincin nan wa alin, ya hada da alayen manzon Allah, wa ashabin, da sahabban manzon Allah, lahu, waɗanda suka bi annabi, wa tawabi'in, da tabi'ai, wala siya ahli suffati sadatul guri, musamman ma sahabban nan ahli suffa waɗanda suke jagorori shugabanni. Yace rijalun, sahabban manzon Allah mazaje ne. To ku ji ga abin da man Nasiru Kabara yake faɗa, shi kuma ku auna da abin da yake faɗa wa sahabban manzon Allah yau. Idan mun auna, man Nasiru Kabara ya yabi sahabbai, kai kuma sai muka samu ka soki sahabbai. Sannan a littafin ka sai ka zo ka ce daga cikin sufofi da salafawa suka kawo, sun raba kan al'umma, sun saba wa magabatansu akan abin da suke kai. To kai gashi ka saba wa magabatanka. Ga malam na farko daga cikin magabatan, ubanka, mahaifinka. Gashi malam Nasiru Kabara ga abin da yake faɗa kan sahabbai. Yace rijalun, sahabbai mazaje ne, yuriduna ilaha, da kullum Burinsu kawai shine Allah wa wajahu, da zatin Allah. Walam yulhim tajrun anir raf'i bizikri, kasuwanci bai zo ya hana sahabbai yin zikiri da ɗaukaka a kalmar Allah da Alƙur'ani ba. Rijalun, sahabban manzan Allah mazaje ne, a habbullah, da suka so Allah, thumma rasulahu, suka so manzan Allah. Faminhum, daga cikin sahabban nan, imamul arifina Abubakari, akwai shugaban masana Allah shine Sayyidina Abubakar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan shine baban Kamal Nasiru Kabara. Gashi kai kuma da bakinka kace sifa ce ta munafikai sabawa magabata, ashe ka zama babban munafiki, ka sabawa mahaifinka. Ya ci gaba da cewa wa sayyiduna al-Faruqu, daga cikin sahabban nan akwai shugaban mu shine Sayyidina Umaru, wa Uthmanu, shugaban mu Sayyidina Usmanu, warrida Aliyun, sannan Sayyidina Ali, imamul qaumi fil ilmi was sirri, shugaban mutanen nan a cikin ilimi da kuma sirri na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi ma Nasiru Kabara yake faɗa. Sannan da ya kawo sahabban, ya kawo su bit tartibi a jere: Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usmanu, sannan Sayyidina Ali. Kai kuma ka saba, kace gadirukum hadisi ya zo. To wai shin gadirukum, Malam Nasir Kabara bai san gadirukum ba ne, kai sai yanzu ka sani? Malam Nasiru Kabara bai san gadirukum ba ne, kai sai yanzu ka sani? Kai ka faɗa. Kai kuma gashi abun mamaki, kana cewa sabon manzo Allah akwai wanda suke zuwa yaƙi don su kashe maza su kwanta da matansu, akwai wanda suke zuwa yaƙi don su kashe mata su kwanta da mazansu. Kai ka faɗi wannan maganan. Shi kuma Malam Nasiru Kabara magabacinka yana cewa rijalun yuriduna al-ilaha wajahu wa lam yulhim tajrun anir raf'i bizikri rijalun ahabbullah thumma rasulahu faminhum imamul arifina Abubakari. Shi ya faɗi wannan. Ya ci gaba da cewa wa sayyiduna al-Faruq wa Usman wa rida imam Aliyun imamul qaumi fil ilmi wa jari wa Dalhatu yatluhu Zubair wa Sa'aduhum Sa'id ibn Zaid wa ibn Auf akul kasri. Duk gasu waɗannan Malam Nasiru Kabara yana faɗa. To idan mun dawo kan maganar ka, sai kace sufofi na munafukai shine ya ce sufofin na munafukai, ya ce duk wanda yake son ɗaukaka, munafiki mai son ɗaukaka, fala budda an yi atazila, dole ya ware kansa, wa ya hajura man kana a'ala minhu, ya ƙaurace wa wanda ya fi shi ɗaukaka. To ka ƙaurace wa Malam Nasiru Kabara ko baka ƙaurace mai ba? Masu bin sa, ku san wa kuke bi. Mutumin da ya saba da ubansa, ya bar manhajin ubansa, kuma manhajin ubansa nan ya nuna cewa duk wanda yake bin wannan manhajin dan wuta ne. Kai kana ganin bai kai ubansa aljanna ba zai kai ka aljanna? Kai ka zamanto mai hankali, ka san wa kake bi. Mutumin da bai kai ubansa aljanna ba, kai zai kai ka aljanna? Saboda Allah, gashi a littafinsa ne yake faɗa. Sai ya ce ma, ya ci gaba da cewa mislul kaukabi, kaman tauraro ne, iza arada an yadhhara dau'uhu, idan tauraron nan yana son ya haskensa ya bayyana, ko kuma an yuzhira dau'ahu, ya bayyana haskensa, fala budda an yabta ida an waji shamsi, dole wannan tauraron ya ja baya daga nisan rana. Tauraro in yana son haskensa ya bayyana, sai ya ja baya daga nisan rana. Ma'ana kai Abdul Jabbar, kai tauraro ne, kana son hasken ka ya bayyana, sai ka ja daga jikin hasken rana, shine Malam Nasiru Kabara. Ka ja daga jikin hasken rana, shine Sidi Abdul Qadir. Ka ja daga jikin hasken rana, shine al-Imam Bukhari. Ka ja daga jikin hasken rana, al-Imam Muslim. Ka ja daga jikin hasken rana, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ka kaurace musu ba dan komai ba. Anta kaukabun turidu an tuzhira nuraka au ɗau aka, kana son ka bayyana kanka. A littafin ka muke karantowa, ba shari muka yi ba. Sai ya ce falidhalika, saboda haka ne, tarahum, zaka ga mutane masu son ɗaukaka, wata sma'ahum, zaka ji su, ya'ibuna Malikan, suna aibanta Maliku. Ka fito ka ce ba ruwanka da Maliku. Wa Shafi'i, suna aibanta Shafi'i. Wa baqil ummati, suna aibanta sauran manyan malaman al'umma. Kai ka fito kake cewa su Ibnu Hajar masu anguli ne da kan zabo. Wannan abin duka ya shafe ka. Yace yalju'una ila al-midya, zaka ga kullun suna gudu su tafi rediyo, wattilfa, su tafi gidan TV, al-fakhain al-asra al-istiyad al-jahala, wanda suka zamanto gidan TV da gidan rediyo su ne tarko mafi girma wajen waftan da wato farautan jahilai, siyama al'amlahin ashabab wa shabab, musamman ma samari da 'yan mata. To kaga Abdul Jabbar haka yi ta kawo wannan magana ta faɗa a kansa ko bata faɗi ba? Sannan mu je fiska na biyu. Sai ya ce idan mun je fiska na biyu, fiskan da za a gane mutumin da yake son ɗaukaka, wanda ba ruwansa da mutane, sai ya ce, ya kawo baiti: uqallibu kaffi la ara ghaira sahibin yamilu ma'an na'ama'i haisu tamilu. Yace uqallibu kaffi, ina jujjuya tafina, la ara gaira sahibin, ban ga wani aboki wanda banda ya wato gaira sahibin, sai aboki ɗaya na gani wanda ya milu ma'an na'ama'i haisu tamilu, duk yanda ni'ima ta yi shi nan yake yi, inda kuɗi zai yi nan, in ba kuɗi ba zai bi ka ba. Shine ya ce to daga cikin abin da ya zama na salafawa suka mallaki duniya da shi, shine ya ce kowa ya sani Akwai rabida na duniya na wahabiyanci, wanda wannan rabidan ta kassasa rijiyoyin mai, tana ba da kuɗi saboda a yaɗa aƙidansu. Ya ce yau salafawa kuma gashi gaba ɗayansu su ma sun fito suna yaɗa aƙidansu saboda ana ba su kuɗi. To muhallin shahid a nan shine, ga wani nimra da ya kawo a ƙasa, sai ya ce idan salafawa suna yin aƙidarsu don a ba su kuɗi ne, tambaya, wane ne ya fito ya ce yana roƙon Iran ta fito ta ba shi gudumawa saboda yana da wani abin da zai yi? Waye ya fito? Kai ka fito ka ce kana roƙon Iran, kana roƙonta da ta fito ta baka gudumawa saboda da abin da za ka yi. Sai ya ce wa kullu, sai ga abin da yake faɗa, ya ce haza wajhu shabahin baina bayyin baina salafiyyati wa baina dajajila. Ya ce wannan wata fiska ce da salafawa suke kama da dujal wacce take a bayyane, shine me? Wa huwa taskhiru kunuzil ardi lahu yanshuru biha da'awatahu, shine an yassare wa dujal taskan dukiya na kuɗi wanda dujal zai samu ya bayyana da'awansa. Ya ce wala yunkiru zalika kullu man qara'a ma taqaddama, duk wanda ya bayyana ya karanta abin da ya gabata na hadisai, ya ce ba zai yi musun wannan ba, illa kullu man makara Allahu bihi, ba wanda zai yi musun hadisan dujal sai wanda Allah ya sa shi a cikin tarko. A azana Allahu wa ajarana, Allah ya tseratar da mu daga wannan tarko na musun hadisan dujal. Kaga anan ya faɗa, ku ji me yace: ba wanda zai yi musun hadisan dujal sai wanda Allah ya mai tarko ya jefa shi a cikin, ya ce Allah ya tseratar da mu. Ashe yanzu yau ka faɗa cikin tarko ko baka faɗa ba? Ka faɗa cikin tarko kai da bakinka, Abdul Jabbari Nasiru Kabara. Muna buƙatan wannan bayani ka fito ka yi mana. Daga ƙarshe, tambayar mu ta ƙarshe ga duk wanda ya zo yake da'awan cewan duk abin da ya gani a cikin hadisan manzo Allah sun yi karo zai ƙaryata su. To ga tambaya, kafin ka fara ƙaryata hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin ka fara ƙaryata hadisan manzo Allah, ya kamata Qur'ani shine masdari na farko, shi zaka fara ƙaryatawa. Muna tambaya, wasu ayoyi ne a za Yahudu sun ɗauko su sun ce sun yi karo, sun ƙaryata Alƙur'ani da shi. To kai ma muke so ka fito kai mana bayani, kuma bamu yadda ka ɗauko bayanin wani malami ba, bamu yadda ka ɗauko tafsirin kowa ba, bayanin ka kai ya aka yi suka yi karo. In zaka ƙaryata hadisan manzo Allah, Qur'ani ya kamata ka fara ƙaryatawa. Ga abin da Alƙur'ani yake cewa. Ga abin da Alƙur'ani yake cewa. Na farko, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa qala rabbi arini anzuru ilaik qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalli rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sayqa. Annabi Musa ya ce Ubangiji ka nuna min zatin ka na ganka. Allah sai ya ce Annabi Musa ba za ka iya gani na ba. Falamma tajalli rabbuhu liljabali, lokacin da Ubangiji yayi tajalli wa wannan dutse na Ɗori Sina, ja'alahu dakkan, Allah sai ya sa dutsen kawai yayi bindiga ya fashe ya dagargaje. Wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya faɗi yana sumamme. Tambaya shine, Allah ya yi tajalli wa dutse, jamil jiddan, dutse ya farfashe ya dagargaje. To yau kuma dutsen yana nan ana zuwa ana ziyartansa. Ƙur'ani kuma ya ce dutse ya fashe. Da Allah wannan kafin ka ƙara ƙaryata hadisai, zo ka ƙaryata wannan ayan in ka isa. Zo ka ƙaryata, ka yi mana bayani ya aka samu wannan karan. Eh, ai ba hadisi, hadisi masdari na biyu ne ba. Ka ce musulunci za ka yi wa aiki ba, to ga shi, fara da Alƙur'ani. Muna kiran ka fara da Alƙur'ani. Aya ta gaba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce qul yatawaffakum malakul maut allazi wukkila bikum. Mala'ikan mutuwa da aka wakilta muku shi yake zuwa ya ɗauki rayukanku ya kashe ku. Ƙur'ani ne. Mala'ikan mutuwa shi yake kashe mu. Haka Allah ya faɗa. A wata aya kuma ya ce a sajida ya ce Allahu ya tawaffa lanfusa hina mautiha, Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi yake kashe rai lokacin da ran ta zo mutuwa. Can ya ce mala'ika ne yake kashe mu, nan kuma Allah ya ce shi da kansa shi yake kashe rai in ta zo mutuwa. Wallahu khalaqakum summa yatawaffakum, Allah shi ya halicce ku shi kuma yake kashe ku. Kaga in ka zo ka ce a ai ana nufin ai an wakilta mala'iku, zamu ce in jiwa. Ai ba tawili. In za ka yi tawili hadisan can ma ka yi musu tawili, in kuma ba za ka yi wa hadisan can tawili ba, ayoyin nan ma baka isa ka yi musu tawili ba. Kuma Allah da ya ce wallahu khalaqakum summa yatawaffakum, shi yake halittan ku shi yake kashe ku. In ka ce wakilci ne, sai mu ce wa Allah ya wakilta ya halicce mu, ballantana ya wakilta wani ya kashe mu. Dan haka sai ka fito ka yi bayani. Tambaya ne, sati ɗaya muka baka, muna jira sai ka yi bayani. Eh, muna jira sai ka yi bayani. Allah yana faɗa cikin wani aya inna lizzata lillahi jami'a, duk ɗaukaka ta Allah ne, duk wani ɗaukaka da ka sani na Allah ne. A wata aya kuma yana cewa walillahi izzatu, ɗaukaka na Allah ne, wali rasulihi, na manzon Allah ne, walil mu'minina, na mu'minai ne. Can kuma ya ce duk ɗaukaka nashi ne shi kaɗai, nan kuma ya ce ɗaukakan nashi ne da na manzon Allah da na mu'minai. A zahirin irin tunaninka ayoyin nan sun ci karo.
Sai ka fito ka ba mu bayani. One week muke jiran ka, ka fito ka yi jawabi in ka isa. Balidi kidahumi wanda bai san me yake yi ba. Yan uwa, abubuwan suna da yawa, na ɗebo su to, amma zan haƙura haka insha Allah. Muna jiran sai ya fito ya ba mu wannan ansa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Za mu ci gaba. Akwai hadisin da na so wani karatu da aka turo min wani guntu, na so na ba da ansa a kansa a cikin wannan littafin nashi muƙaddima. Sak abin da yake inkari a hadisin, sai gashi Allah ya kama shi, shi kuma a cikin muƙaddimarsa yana gaya wa kansa wannan abin. Wallahi ya ƙaryata hadisin manzon Allah cewa haka bai faru ba, ya aka yi kaza ya faru, shi kuma gashi a cikin littafinsa yana gaya wa kansa wannan abin. Za mu zo mu danna muku shi ku ji shi, sai kuma mu karanta littafin, sai ku ji abin da ya ƙaryata hadisin, shi kuma gashi yana danganta wa kansa wannan abin a cikin littafinsa. Wannan shine wasu ba'du tasa'ulat da muke miƙa maka da sigan tahaddi. In ka jawo shi ka fito ka ba da ansa. Kuma ka ji mu sarai, ka ji mu, kana jin mu. Wallahi yan uwan, gaya muku wannan maganar da nake yanzu haka yana kallo na, yanzu haka billahi lazi yana kallo na, yana bin mu. Ai mu mun sani kana bi, kana kallon mu, kana ji. Kuma zan dan ɗauko in danna maka wata magana ka da ka taɓa faɗa a kaina wani lokaci da muka yi karatu, raddin mu na farko da na yi karatu, sai ka fito ka ce a Bauchi suka yi karatu, sun yi challenging ɗina, zan fito zan baka ansa, zan baka ansa. Ni raddi a waje na ibada ne. Ka fito ka gaya min kace raddi a wajen ka ibada ne. Zan ɗauko wannan muryar da ka gaya min kace raddi a wajen ka ibada ne kai a kai, to zan ƙara danna maka saboda ya zamanto ibada. Muna challenging ɗinka, abin da kace babu yanzu gashi a littafin ka akwai, ka samu tanakudi. Wannan karo da tufka da warwaran shi muke buƙatan, in ka isa ka fito ka ba mu ansa. Mahaukacin banza kawai. Daga ƙarshe, nasiha zuwa ga yaransa masu binsa. Alhamdulillahi, mun gode wa Allah, babu shakka an samu ci gaba a wannan lokaci, domin abubuwan da suke faruwa, iyaye da dama suna kiran mu wanda suna ta mana godiya, da waɗansu wanda suka bar tafiyarsa saboda sun gano babu Allah a ciki. Daga cikin waɗanda suka bar tafiyarsa nan akwai ɗaya daga cikin Malam Mai Anwaru, Malam Mai Anwaru, gashi Malam Abdulkadir Mai Anwaru, kowa ya sani. To ku kalli bangon littafin sannan za ku ga hotunan wasu mutane, ga su guda shida. Waɗannan mutane guda shida ya ce yake zargin cewa wai Ƙaribun Layi shine ya kashe su, ya sa musu guba. Daga ciki wannan gashi yaron, gashi nan Muhammadu Nasir bin Malam Abdulkadir Mai Anwaru, gashi kun ga hotonsa, dan Malam Mai Anwaru ne ya rasu, sai ya ce Ƙaribu ne ya kashe wannan yaron. To tambaya dan Allah, dan ku gano ƙaryansa yan uwa, kuna ganin yau Malam Mai Anwaru ya tabbatar Ƙaribu ne ya kashe mai yaro, zai rabu da wannan fajirin mutumin ya koma wajen Ƙaribu? Tsakani da Allah, hankali ya ku yi amfani da hankalinku. Kaga kai duk wani mai bin sa, in dai bin sa kake yi, na san baka kai Malam Mai Anwaru ba, saboda su suka gina Ashabul Kahfi ba kai Malam Jamilu Alƙadiri ba, su suka gina Ashabul Kahfi. To suka rabu da shi da mutane da dama. Duk wani wanda zai fito yi magana da yawunsa, ya kai Malam Mas'udu Hotoro? Bai kai shi ba, shi ma ya rabu da shi. A garin nan da dama, a nan Bauchi muna da su, iyaye suna ta yi mana waya, suna ta cewa mun ci wa 'ya'yanmu kar su ƙara kula shi, in sun ƙara kula shi za mu musu baki. Duk sun kori 'ya'yansu daga cikinsu. Kullum mun gode wa Allah, alhamdulillah, ta yanda ya zama na haske yana ta daɗa bayyana, duniya tana gane ƙaryarka. Kullum ƙara baƙin jini kake yi yanda ka san mujiya. Yau wallahi ba za ka iya ganin yaro yana bin Abdul Jabbar a cikin jama'a ka ce mai kana ba Abdul Jabbar, ya ɗaga kai ya ce maka eh ba. Kullum alhamdulillah ƙara baƙin jini Abdul Jabbar kake yi yanda ka san mujiya. Iyaye sukan ce ko ku zaɓi Abdul Jabbar ko ku zaɓe mu, yara zai ce mun zaɓi iyayenmu, mun ware, mun wurgar da mai zagin sahabban Annabi, mun wurgar da mai zagin sahabban manzon Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga alhamdulillah, wannan duka waɗanda yayi ƙarya ya ce sun abin nan ɗinnan, daga ciki baka kai dan Malam Mai Anwaru ba, wanda aka ce an kashe mai ɗa, amma ya ce yau ya bar bin Abdul Jabbar, ya gano maƙaryaci ne, munafiki ne. To dan haka matasa masu bin Abdul Jabbar, ku bi a hankali. Abin da ya rabu da mahaifinsa a kai ba su rabu lafiya ba. Kun ga dai ga aƙidan Malam Nasiru yanzu mun karanta. Kaga ba zai iya kai mahaifinsa aljanna ba, ballantana kai ya kai ka. Ka daina yaudaran kanka. Wannan abu da ya ɗora ku na ƙaryata hadisan Annabi da zagin sahabban Annabi da zagin malamai, wallahi billahi lazi la ilaha illa wa, duk wanda ya gamu da Allah akan wannan abin ba zai ga da kyau ba, wallahi ba zai ga da kyau ba. Da haka mu muna gaya muku, muna ba ku shawara a ku daina bin sa. Alhamdulillah, gaskiya ta bayyana. Kuma inda gaske ne, ga tambayoyi mun yi, ga tambayoyi mun yi, ka fito ka bada ansa in ka isa.
Ka fito ka bada ansa. Abinda kake zargin malamai sun yi karo a can, sun ce nan kaza, sun ce kai ma gashi a nan mun kawo, ka ce can kaza, ka ce can kaza. Fito ka haɗa mana in ka isa, fito ka haɗa mana. Amma mutum kullum duniya tana gane wautanka, tana gara kana ƙara baƙin jini, kana ƙara baƙin jini kamar mujiya. Kullum duniya tsanarka take yi, amma ka kasa ganewa, sai batar da yaran mutane kake yi. To da haka duniya su san me suke yi. Da haka kuma anan nake mika saƙon godiya na Sheikh Qaribullah, Allah ya saka mai da alkhairi, dan ba ƙaramin jihadi Sheikh Qaribu yayi ba na fitowa ya barrantar da kansa. Gashi dan uwansa ne, ubansu ɗaya, amma saboda ya rabu da gaskiya Sheikh Qaribu ya fito ya nuna cewa wannan mutum ba abin nan bane, ba abokin maganansa bane, baya kan manhajin Qadiriyya, baya kan manhajin baban su Shehu Muhammadu Nasir Kabara. Kuma wannan littattafai sun tabbatar da haka. Allah ya saka Sheikh Qaribu da alkhairi, albarkar manzo Allah. Kuma muna kira ga dukkan wani bakadire da yake da abin cewa, to wajibin ku ne, wannan mutumi yana da a wannan yana kan cewa shi bakadire ne, duk da mu mun san shi ba bakadire bane, amma wajibin ku ne ku fito ku gwada wa duniya ƙaryansa, ku gwada wa duniya ku ne ƙadirawa. Wannan bawan Allah bai tare da Sidi Abdulkadir, bai tare da Shehu Usmanu, bai tare da sarkin yaƙi Shehu Muhammadu Nasir Kabara. Ku barrantar da sahar ƙadiriya daga wannan ƙazantan wannan mutumi ƙazami. Ya kamata ku yi wannan. Muna kiran ƙadirawan mu, mun san akwai malamai a ciki, akwai masu maganganu, da Allah su yi wannan abin da gaggawa. Allah ya taimake mu. Sannan naga wasu yan uwa a comment suna ta rubuta cewa a ba su raqamul ittisal, wato namba da za su kira da sauransu. Karatun ba na kira bane, muna ba wa 'yan uwa haƙuri insha Allah, amma akwai karatuka da za mu yi a gaba, tunda har an nemi namba da za a yi tambaya, insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu samar da namba wanda za mu rubuta namban nan. In mun yi karatu haka kuma sai mu buɗe layi, mai kira ya kira, mai abun faɗa ya faɗa, musamman su Jabbarawan, ko musamman shi Abdul Jabbar ɗin, tunda da shi muke, shine abokin maganar mu, ba wasu yara haka da sauransu ba insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara kara sunnar manzo Allah, Allah ya saka wa magabatan mu da alkhairi, Allah ya saka wa magabatan mu da alkhairi. Ba ma cewa magabatan mu masumai ne, na'am, magabatan mu ana samun masu kuskure a ciki, amma kuskuren su bai wuce digon fitsari ne a cikin teku ba. Kuskuren su bai wuce ɗigo na fitsari a cikin teku ba, shi kuma ba zai ɓata teku ba. Teku ne alkhairin su, teku ne alkhairin su. Na'am, ana samun masu kuskure, ba za mu bi su akan kuskuren su ba, amma ba da kuma in za a bayyana kuskuren ta hanya na rashin mutunci da cin zarafi da rashin kunya irin yadda shi wannan yaro Abdul Jabbar yake yi ba. Ubangiji Allah ya bamu dacewa, Allah ya taimake mu, Allah ya biya mana bukata, albarkan manzo Allah, Allah ya bamu zaman lafiya. Da abin da zai kawo musulunci ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka wannan abin ya bashi kariya. Duk abin da zai taɓa alfarman musulunci da musulmai, Ubangiji ka ruguza shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.